Lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya da wuya yake. Wani in ya ƙi maka, wani sai ya so maka. Idan yau da kai take, gobe ba kai ba ne. In yau dariya kake, wani kuka yake. In yunwa kake ji, shi wani ƙoshe yake. In lafiya kake ji, shi wani ciwo yake. Lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya da wuya yake. In kai tafiya kake yi, shi wani can yana gudu. Kai in mota kake, wani mashin yake. In kuma mashin kake, shi wani keke yake. In kana a keke ne, shi wani a ƙafa yake. Lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya da wuya yake.
Ahmad.
Anwar.
Lalle kai sa yarinya. Wallahi ta san darajar soyayya. Tana son ka sosai. Haka na lura.
Gaskiya ne Anwar. Kai ma insha Allahu za ka samu wacce tafi wannan komai.
Ni? Zan samu wata tafi wannan komai bayan ka riga ka san na samu. To ne me nake nema? Kai ka san ina son yarinyar nan, akan kuma yarinyar nan wallahi zan iya komai. Kai zan iya sadaukar da komai nawa da na mallaka. In gaya ma yanzu haka na sa aman aiki duk akan ta wallahi.
Aiki kuma?
Sosai.
Anwar, wani irin aiki kenan?
Ba sai ka ji ba. Wannan sirri na ne, amma in gaya ma na sa aman aiki a kanta. Kai dai kawai mu je, Ahmad.
Shikenan. In baka faɗa min yanzu ba, nan gaba idan ya wari ka faɗa min.
Bashi mu ji da me ya zo.
Umar. Assalamu.
Da Allah malam dakata. Kar ka sake ka ba ƙanina wannan ƙazaman hannun naka ku gaisa, ka je ka samu ƙazamai irin ka sannan ka miƙa mai hannu ku gaisa.
Anti, kada ki yi ƙoƙarin hana mu da abin da manzon mu ya gaya mana. Anti, manzon mu ya koyar da mu a duk lokacin da kaga ɗan uwanka musulmi ya maka sallama, kai ma ka yi musabaha da shi. Aikata haka ne ya sa ka samu lada wajen Ubangiji. Bari mu gaisa.
To ba za ku gaisa ɗin ba.
Hakika na tabbatar ilimi ba ga babba yake ba, haka shi ma hankali ba ga babba kaɗai yake ba. Allah ya yi ma wasu mutane halitta da girma amma babu ilimi, sannan kuma ga girma amma babu hankali. Umar, ina alfahari da kai a kowane lokaci na haɗuwa da kai, sannan ina ma fatan alkhairi a rayuwarka, Allah ya albarkace ta. A nesa a kullum ina raba dare biyu domin neman biyan buƙata a gurin Allah. Abu na farko abin da nake roƙa kullum shine ke ce. Ina roƙon Allah ya bani ki, ina son ki kuma ina ƙaunar ki. Na bar ki lafiya, sai an jima.
Raja.
Ne na ganki wani iri?
Gaskiya ƙawarai na ɓace ki. Daga fa gidanku nake.
Daga gidanmu kike? Me ya faru to a gidan namu?
Na je na ga abin da bai min daɗi ba ne kawai. Wai Imran ya zo neman aurenki?
Imran?
Ko ki gaya min?
What? Tabɗijan. Aure na da Imran?
Ƙwarai da gaske.
Cip. Lalle Imran ya ɗebo da ruwan dafa kansa. Lalle Imran idan bai yi wasa ba ko ya ɗauko abin da zai zama ajalinsa.
To, ina ke ina auren Imran?
Ni zai je ya nemi aure na auren daɗi? Hey. Lalle zai sha mamaki.
Da Allah ku yi haƙuri, laifin mai muka yi muku, kar ku cutar da mu.
Kar ka damu ƙanina, kaji ba abin da za mu yi muku. Na zo ne in isar da saƙo zuwa ga yayarka. Gaskiya kina da kyau, hakika ke kyakkyawa ce. Kar ki damu, ban zo da niyyar in cutar da ke ba. Na zo ne don in sanar da ke san da nake miki da kuma ƙaunarki, wanda ya kasa yiwuwa sai ta hanyar yarana da suke aiki tare da ke. Fito ta ganka. Yarana da suke tare da babanki ya ɗauke ki su ne a matsayin ma'aikata, amma bai san yarana ba ne. Gaskiya na ji daɗin hakan. Za su ci gaba da kasancewa tare da ke a matsayin ma'aikata. Idan kika kuskura kika sanar da babanki, sai na kashe kowa a danginku. Ke kuma yar tsirku, na san za ki iya zuwa ki sanar ko ki faɗa. Ke ma ki sani za ki bi bayanta, don ke ma sai na kashe kowa a danginku. Ina son ki, ina ƙaunar ki, ke ma ki faɗa min hakan. Da ke nake magana kin shiru, ko ba za ki faɗa ba ne?
A'a, ka kwantar da hankalinka, tana son ka kuma za ta aure ka. Ko ƙawata?
Kai, je ka ci gaba mata da aiki. Ko kuma ku juya mu tafi.
Direba, tsaya, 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 tsaya. Dan samu wuri ba ka cin. Waya ta bata nan gaba?
Hajiya, babu ba, ki duba cikin jakarki.
Umar, baka ga wayata ba? Dan ba ni jakata tana nan da Allah ni duba wayan nan. Hello? Malam, dan Allah ina ka tsinci wayan nan? Wayata ce. To, shikenan naji. Zan kwatanta maka gidanmu yanzu nan ka kawo min. Kai? Lalle wannan mutumin ma ɗin rainin wayo ne. Ci! Bai san wace ce Anisa ba, amma zan yi maganin sa gobe. Hello? Yauwa ƙawata, kin san da cewa na manta da wayata a gurin shan ice cream? Wai kuma na kira wani ɗan rainin wayo ya ɗaga, na ce ya kawo min gida, wai ba zai kawo min ba, sai dai in bi shi plaza sun karɓa. Ƙawata, ki bar shi kawai. Zan yi maganin shi, Allah ya kai mu. In je karɓan wayan zai ga yadda zan yi da shi, bai san wace ce Anisa bane ba. Shi yasa. Ƙawata, ni ban san shi ba, ban kuma san inda zan gan shi ba. Saboda haka ki banna kawai, da kaina zan yi maganin wannan matsalar ba tare da na nemi taimakon kowa ba. Za ki ga yadda zan yi da shi. Direba, mu je kawai.
Umar, gyara da kyau ko?
Abokina, ya hanya?
Wallahi lafiya lau.
Ina fatan dai hanya ta yi maka kyau. Dan tunda na ga fuskanka sai fara'a kake ta.
Gaskiya ne. Hanya ta min kyau domin yau na ga wani abin alajabi. Ka san wani abu?
Sai ka faɗa.
Yau na tabbatar da Allah na halitta ɗan ƙaramin yaro ya zo ya fi babba hankali. To yau na haɗu da wani yaro, yaron da yana da hankali da tunani.
Gaskiya ne. Ni dai na san dai bai wuce dai Umar.
Gaskiya ne, magana Umar nake yi, a kansa dai nake magana. Domin yau yaron nan ya tabbatar min da cewa ya fi wani babban hankali. Kuma ya ƙara shiga raina fiye da lokutan baya. Ina son yaron nan, Ahmad. Yana da hankali.
To yanzu abin da nake so da kai, za mu je ka raka ni gidan su Khadija. Idan ya so muka gama magana da ita, sai mu je gidan su Anisa, sai mu yi magana da Umar.
To ba matsala. Mu je a mota ba?
Ba matsala.
Hajiya, ke ce kika zo da shi?
Eh likita, ni ne na zo da shi. Ka taimaka mana don Allah, ka ceto mana rayuwar shi. Shi kaɗai ne ya rage mana.
Ki haƙuri Hajiya, yaron ki ya kamu da ciwon zuciya sakamakon yawan tunani da zurfin ciki.
Ciwon zuciya kuma, doctor? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na shiga uku, Yusuf ɗina.
Hajiya, ki kwantar da hankalinki, zai samu lafiya insha Allahu idan ya bi dokokin da muka bashi. Sannan wace ce Anisa? Duk na san kin ji lokacin da yake yawan ambaton sunanta.
Eh, na je lokacin da yake ambatonta. Yarinyar yayan babansa ne.
Ina son ki je ki zo mana da ita domin na san za ta taimaka mana wajen ceton ransa. Domin in har ya tashi daga baccin da yake yi ba ki zo da ita ba, tabbas za mu iya rasa shi. Saboda babu abun da za mu iya masa bayan wannan, ki je ki zo da ita da wuri.
Bari in kira mamanta yanzu domin ta kira ta su taho tare.
Inda ranka ka sha kallo lamarin duniya. Inda ranka ka sha kallo lamarin duniya. Lamarin duniya.
Wai na Abbas ne?
Abbas ya wuce makaranta.
Kin samu kuɗin makarantar ne?
Kuka yake ta yi, ya matsa ne sai ya je makarantar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah subhanahu wa ta'ala is the only one that deserves to be worshipped. Whoever stands by him, subhanahu wa ta'ala would surely be there for him. Attajiri Film Productions comes with a new films and a different concept. Tarbiya.
Allah sa dai Abbas ba laifi ya maka ba.
Ko kaɗan baba, Abbas bai yi kama da wanda zai yi wa kowa laifi ba a duniya.
In every condition you find yourself, what made him to struggle for survival? Find out in Tarbiya. Tarbiya. Executive Producer Abubakar Attajiri, Producer Alhaji Miskido, Screenplay Abdullahi Aikura, Director by Alfazazi Muhammad. You can also visit us on our YouTube channel at Attajiri TV. Don't let behind. Rush and hitting your screen soon. Tarbiya.